Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau ma in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan WhatsApp. Akwai wani sirri a cikin WhatsApp wanda ba kowa ya san shi ba, kuma ba kowa za ka ji ina yin tambaya a kansa ba. Kuma sau da dama za ka ga mutane suna buƙatar yin wani abun. Wannan sirri kuma shine yadda za ka binciko dukkanin wani posting da ka taɓa yi a kowace shekara ne kuma a kowane wata ne cikin sauƙi ba tare da ka shiga cikin chatting ko kuma wani group da yadda ka taɓa yin wani posting ko an taɓa yin wani chatting, ka taɓa yin wani chatting da wani ko a wani group ko kuma individual, ma'ana kai da wani. To amma kuma yanzu kana so ka ga wannan chatting ɗin, ƙila ya shekara ko ya yi watanni ko ya yi satittika. To alhalin kuma ga chatting da kuka yi da yawa a group ne ko kai ne da wani, chatting ɗin ya yi yawa. Ka bi ɗaya bayan ɗaya ka ce za ka lalubo wannan chatting ɗin zai baka wahala. To yadda shine bidiyon da zan yi mana a yau shine yadda za ka lalubo wannan chatting ɗin cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba nan take. Abin da ake buƙata kurum shine ka san rana ko wata ko shekarar da kai wannan posting ɗin, wannan kuka yi wannan chatting ɗin, ko kuma kai wannan chatting a kowane irin group ne ko kuma da kowane irin mutum ne, da kowane ne. Da zarar ka shiga cikin chatting ɗin, insha Allahu nan take za ka lalubo ko chatting ɗin da kake so ka lalubo ba tare da wani ɓata lokaci ba. Don haka, don ganin yadda za ka lalubo kowane irin chatting kai da kowane ne a kowace shekara ne ko wata ko kuma a kowane irin group ne aka yi wani posting ko aka yi wani chatting ko kuma aka yi wani posting na bidiyo ne ko na murya ne ko na waƙa ne ko na wani abu. Kai kuma yanzu ya kasance kana son ganin sa alhalin an daɗe da yin sa, ko an shekara ko an yi watanni ko kuma an yi satuttuka da yin sa. Kai kuma ka ce za ka bi ɗaya bayan ɗaya domin ka binciko wannan posting ɗin da aka yi a cikin wannan group ɗin ko a chatting ɗinka da kai da wani, abin zai baka wahala. To don ganin yadda za ka lalubo cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku taɓa mana waɗannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata lokaci ba, shine kamar yadda za ku gani a cikin title na wannan bidiyo, shine wani sirri a cikin Facebook wanda ba kowa ya san da shi ba. Wannan kuma sirri shine yadda za ka lalubo kowane irin chatting da ka san ka taɓa yi da wani a kowace shekara ne ko wata ko kuma ya ɗebi satuttuka ba tare da ka bi ɗaya bayan ɗaya ba domin binciko sa. Zan nuna mana hanyar da za ka binciko kowane irin chatting ne ka san ka taɓa yi da wani ko da ya shekara ko watanni ko satuttuka a cikin sakan 2 ko ma 3 ka riga ka lalubo shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Haka ko da a wani group ne ka san an yi wani posting a wata shekara ne ko a wasu satuttuka da suka wuce ko kuma wasu watanni da suka wuce, to insha Allahumma rabbi, matuƙar ka san shekara ko watan ko kuma satin, ka riƙe satin da aka yi wannan chatting ɗin ko aka yi wannan posting ɗin a kowane group ne ko kuma a kowane chatting ne ka yi da wani a cikin WhatsApp ɗinka, to insha Allahumma rabbi nan take za ka shiga ka lalubo shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. To da farko za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka buɗe ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Bayan ka buɗo cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, idan ya kasance chatting ne ka yi ko wani posting ne wani ya yi a cikin group ko kuma kai ne ka yi a cikin wani group Yanzu kuma kake so ka lalubo shi. To bayan ka buɗo WhatsApp ɗinka kamar haka, to sai ka laluba ka shiga cikin kowane duk group ɗin da ka san kana so ka lalubo wani posting ko kuma wani chatting da ka yi da wani kai da shi a kowace shekara ka san ka yi sa, ko wata ne, ko ya kai wata, ko ya kai shekara, ko kuma wasu satuttuka ne da suka wuce. To yadda za ka bi ka lalubo wannan chatting ɗin a kowane group ne ko kuma a kowane mutum ne ka yi tare da shi. Da farko idan a cikin group ne, sai ka shiga cikin group ɗin kamar haka. To group ɗin yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga can sama, za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku ɓangaren hannun damanka. A wata wayar kuma za ka ga layi-layi ne guda uku, sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba nan, ga wani guri nan da aka ce searching, sai ka taɓa wajen search ɗin nan. To wajen search ɗin nan yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga can sama kusan daga tsakiya wajen searching ɗin, ga wani guri nan alamar kalanda ɗin nan, ita ce kalanda, sai ka taɓa shi ka shigo kamar haka. To kalanda tana buɗo ma fuska kamar haka. To sai ka yi ƙoƙari ka tuna a wacce shekara ne, ko a wanne wata ne, ko a wanne sati ne aka yi wannan chatting ɗin, ko kuma a wacce rana ne kuka yi wannan chatting ɗin, ko kuma aka yi wannan post ɗin yanzu da kake so ka ga ka lalubo shi. To kamar yanzu dai gashi muna ranar Talata, October 20, shekara ta 2024, ranar yau 29. To idan ya kasance a misali an yi wannan posting ɗin ne a cikin group ɗin, ko kuma kai ne kai wannan posting a wani group a cikin WhatsApp ɗin, to sai ka kamar a ce kun yi shi ne ranar 3 ga wata. To kana sanya ranar 3 ga wata ɗin nan, idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ga wani guri nan an sa OK, to sai ka taɓa wannan OK ɗin ka shiga kamar haka. To kana taɓa wannan OK ɗin ka shigo kamar haka, nan take za ka ga gashi nan ya lalubo ma wannan post ɗin ko kuma wannan posting da aka yi a wannan ranar. Dukkanin wani posting da ya shafi wannan ranar da ka sanya, ranar 3 ga watan October 2024, to za ka ga ya bayyana kamar haka. To sai ka bi ka lalubo, ka duba ka ga wannan posting ne gashi nan kake son gani. Nan take za ka ga sunansa, za ka ga kuma sunan posting ɗin ba tare da wani ɓata lokaci ba. To idan kuma ya kasance chatting ne kai da wani, to sai ka shigo cikin chatting ɗin kamar haka. Bayan ka shigo cikin chatting ɗin da kai da wani kamar haka, kake so ka lalubo wani chatting da kai da wani wanda ya daɗe da yinsa, wanda kuma ka ce za ka bi kamar haka ɗaya bayan ɗaya kana lalubo shi, abin zai baka wahala. To kana tashi kawai sai ka sake taɓa wajen wannan ɗigo-ɗigo ɗin guda uku, sai ka yana buɗo ma zaɓuka kamar haka, sai ka taɓa wajen wannan searching ɗin. To kana taɓa wajen wannan searching ɗin, sai ka sake taɓa wajen wannan kalanda ga ta a saman nan. To kalanda tana buɗo ma fuska kamar haka. To sai ka rubuta ranar da ka san an yi wannan posting ɗin, ko watan da ka san kun yi wannan chatting ɗin da mutum, ko kuma shekarar da ka san kun yi wannan chatting ɗin da mutum. Idan shekara ce, to sai ka yi haka, ka riƙa yin haka, ko kuma ka taɓa nan wannan kibiyar ta gefen nan ko wannan kibiyar ta gefen nan domin ka lalubo shekarar. Idan kuma ya kasance a cikin wannan shekarar ne ɗin kuka yi posting, aka yi posting ɗin ko kai chatting ɗin da wannan mutumin, to sai ka tuno wace rana ce aka yi posting ɗin. To kamar ai ya kasance a ce kamar ranar 5 ne ga watan, ranar 5 ne ga watan June, Wednesday kenan, 2024. To kana taɓa ranar, kana sanya ranar 5 ɗin ga wata, idan ka duba daga ƙarshen ƙasa gashi nan an rubuta OK. To sai ka taɓa wannan OK ɗin. Kana taɓa OK ɗin, shi ma kai tsaye za ka ga gashi nan ya lalubo ma posting ɗin da aka yi duk a wannan ranakun, a wannan ranar da ka sanya. Duk ga su nan, duk wani chatting da ka san ka yi da wannan mutumi a wannan ranar ta 5 ga wata ɗin nan da ka sanya, za ka ga duk ga su nan sun bayyana gabaki ɗayansu. To sai ka lalubo wannan chatting ne kake so ka gani.
Kake so ka yo view, ma'ana ka binciko, to sai ka duba, nan take za ka gan shi insha Allahumma rabbi. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka lalubo dukkanin wani chatting da ka san ka taɓa yi a wani group ko kuma ka yi da wani ne a cikin WhatsApp ba tare da ka bi ɗaya bayan ɗaya ba domin binciko wannan chatting ɗin ba, ko a group ne ko kuma kai ne da wani. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, to don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zo mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.